Kalla, ko za ka gabatar da sunanka?
A sunana Malam Umar Hashim, unguwar Sunusi, Kwanar Mai Shai a cikin garin Kaduna, Najeriya.
To akramakallah, ko za a bayyana falalar da azumin ranar Arfa yake da shi?
To hakika bayanai sun gabata bisa ga falalar shi kansa waɗannan kwanaki guda 10 waɗanda Allah ya rantsuwa da su, da kuma abubuwan da ya kamata kowane irin musulmi ya zan ya aiwatar na hanyar jajircewa ga aikata aikin alkhairi da kuma nisanta ga aikata sabon Ubangiji. Ba don kuma saboda ƙimar waɗannan kwanaki masu albarka waɗanda a cikinsu ne ake gabatar da aikin ibada na hajji. Sannan kuma a cikinsu ne ake taruwa a wani wuri guda a kuma yini guda ɗaya, shine ranar Arfa. Ranar da ake son kowane musulmi na duniya ya yi azumi na nuna farin ciki da kuma nuna Allah ya kankare mai zunubai. Kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallama bisa ga ruwaya ta Abu Qatada, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda dai ya azumci azumin Arfa za a kankare masa zunubansa na shekarar da ta shuɗe da kuma shekarar da aka fuskanta. So wannan kaga akwai azumin Ashura, amma shi ca aka yana kankare zunubi na shekara guda ɗaya. Amma azumin Arfa yana kankare zunubi na shekara 2. Sannan kuma ranar Arfa rana ce wadda ya kamata kowane musulmin duniya ya girmama ta, ba don kuma don tunanin a lokacin ne Allah madaukakin sarki ya tabbatar da kammalo wannan addini, inda ya saukar da wata aya ko kuma wata sura, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, cewa a yau ne na kammala muku addinin ku kuma na yarda da cewa musulunci shine addini. So wannan zai tabbatar maka muhimmancin ranar Arfa da kuma muhimmancin wa'annan kwanaki guda 10, wanda idan aka ce rana ta 8 ta tabbata, daga lokacin mutane za su bar Makka zuwa Mina. In suka je Mina nan za su yi ta kabarbari suna ambaton Ubangiji. Bayan sun kwana za su tashi da sassafe su tinkari wannan wurin haɗuwa, shine ranar Arfa, su kuma ini can suna kabarbari. A lokacin ne aka umarci kowane irin musulmi a duniya ya yi wannan azumi in yana so don ya samu wannan falalar. Sannan su kuma alhazai da suke wannan filin, su kabarbari ake so su yawaita yi da addu'o'i. Su ba a ba su damar su yi wannan azumi na Arfa ba, domin an tabbatar da manzon Allah ya tsaya Arfa, da ana tunani cewa ko yana azumi ko ba zai azumi ba. Daga ƙarshe ɗaya daga cikin matansa ta tura a kai mai madara, kuma aka ga Annabi ya sha a gaban mutane. Wannan shi ya nuna kenan ranar Arfa wanda ke filin Arfa shi ba zai azumi ba. Amma wanda ke gida Najeriya ana son yi wannan ibada, ko kuma sauran ƙasashe na musulmi ya yi wannan azumi, ba don kuma don neman falalar da ke ciki da kuma yanda yake da babbar falala na cewa za a kankare maka zunubin da ka gabatar na shekarar da ta shuɗe da shekarar da aka fuskanta. So da wannan muke watan ƙara faɗakar da al'umma a dage bisa ga aiwatar da aikin alkhairi a cikin waɗannan kwanaki guda 10, yawaita azumi na nafila da kuma abin da ya shafi watan sadaka da sadar da zumunta da taimaka ma talakawa da kuma taimaka ma marayu duka a cikin irin wannan lokaci. Wanda kuma ke da dama ya yi ƙoƙari ya sai dabba wadda zai iya saya daidai yadda ya kamata ya yi, domin Allah bai ɗora ma bawa abin da ba zai iya ba. Dabbobin nan kuma nau'i ne guda takwas: akwai raƙumi da raƙuma, akwai kuma sanuwa da watan sa, sannan akwai kuma rago da tunkiya, akwai kuma akuya da kuma bunsuru. So duk wanda ka yi da shi Allah yana kallo, kuma ba naman ba ne zai je gurin Allah, taƙawar da ke cikin zuciyarka ita ce za ta sadu da Ubangiji kuma Allah ya saka maka. Shi yasa ma ya ce kafin bayan kayan ka dabba, kafin jinin ya zo ƙasa sai ya je gurin Ubangiji ya tabbatar da shaida cewa ka aiwatar da ibadar da ake buƙata a aiwatar da ita, don ka yi koyi da sunna guda biyu: sunna ta Annabi Ibrahima lokacin da Allah ya fanshi ɗansa Isma'ila, da kuma sunna ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi layya ya kuma yanka, sannan kuma ya yi hadaya, ya yanka wasu daga cikin dabbobin na hadaya, raƙumi kusan 63, sauran kuma ya ce Ali bin Abi Talib ya ƙarasa yanka su. To haka nan ya kwantar da ainihin raguna ga layya, ya danne ya kuma yanka da kansa. Wannan shi zai tabbatar maka sunna ce mai ƙarfi ga wanda Allah ba shi ikon yi. Allah ka taimake mu.